Ranar Alhamis, 12 ga watan Fabrairun 2026, aka gudanar da wata liyafar cin abinci ta musamman domin karrama tsohon gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR. Taron, wanda ya gudana a The Palms Hotels da ke Central Business District, Abuja, ya samu halartar manyan baki daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Ƙungiyar Progressive Youth Commissioners Forum ce ta shirya wannan taro domin nuna girmamawa da yabo ga irin gudunmuwar da Right Honorable Aminu Bello Masari ya bayar wajen ci gaban siyasa da shugabanci na gari. An fara taron da isowar baki, sannan aka buɗe shi da taken ƙasa da addu'a. Bayan haka, aka gabatar da jawabin maraba tare da bayyana manufar taron, a inda kwamishinan matasa na jihar Sokoto, Injiniya Mustapha Muhammad, ya yi jawabin maraba.
My colleagues, the Progressive Honorable Commissioners of Youth of the Northwest State of Nigeria, ladies and gentlemen.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari, masu girma gwamnoni da mataimakansu da suke a wannan waje, 'yan majalisar dattawa da na wakilai, manyan baƙi duka da suke a wannan waje, assalamu alaikum. A madadin gwamna na, gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, FCNA ACIT, da kuma sauran abokan aiki na kwamishinonin matasa da suke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ina tsaya gabanku ne a wannan dare akan jagoranmu abin koyi. Mun taru a nan ne domin taya murna ga His Excellency Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR, shugaba wanda ya taɓa zama kakakin majalisar wakilai ta ƙasa, wanda kuma ya mulki jihar Katsina a zango biyu, wanda kuma aka naɗa a matsayin kodinetan shugaban ƙasa Bola Tinubu na Renewed Hope Initiative a yankin arewa maso yamma, wanda kuma shine shugaban kwamitin shirya taron jam'iyyar APC, wato Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR. Muna a wannan waje haka ma domin tunawa da irin ƙoƙari da jajircewarsa a lokacin da yake kan mulki. Kana kuma mu ƙara jaddada masa irin goyon bayanmu da haɗin kai a waɗannan mukaman nashi guda biyu da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan taro shaida ce irin ƙoƙarin da muke yi, kana kuma na matuƙar jinjina wa abokan aiki na, wato kwamishinonin matasa na yankin arewa maso yammacin wannan ƙasa, akan shirya wannan taro mai ma'ana. A matsayinmu na masu ruwa da tsaki akan haɗa kan matasa a jihohinmu daban-daban, mu kwamishinonin matasa a jihohinmu mun riga mun cimma matsaya kuma mun duƙufa wajen bayar da haɗin kai ga gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, GCFR, da kuma shirinsa na sabunta fata ga 'yan Najeriya na Renewed Hope Agenda. Mun shirya mun kuma tsaya tsayin daka kamar koyaushe domin ba da lokacinmu da ƙarfinmu, mu kuma ba da goyon bayanmu a ayyukan Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR, a cikin wannan tafiya. Akan haka nake amfani da wannan dama domin yi muku maraba zuwa wannan taro na cin abincin dare domin taya murna da kuma biyayya ga Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR. Na gode, assalamu alaikum.
To this dinner of recognition and solidarity in honor of Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR.
Bayan kwamishinan matasa na jihar Sokoto ya kammala jawabin maraba, sai jawabi daga bakin kwamishinan matasa na jihar Jigawa kuma shugaban ƙungiyar Progressive Youth Commissioners Forum na yankin arewa maso yamma, wato Honorable Sagir Musa Ahmad, wanda ya yi kamar haka.
Your Excellency, the Deputy Governor of Katsina State, who is the chair.
Mai girma mataimakin gwamnan Katsina da yake a wannan wajen taro mai tarihi. Zan yi amfani da wannan dama domin sanar da ku ƙungiyarmu, duk da an riga an sauƙaƙa min sosai Wajen gabatar da wannan ƙungiya tamu ta Progressive Youth Commissioners Forum, wanda tun da farko shugaban ƙungiyar a yankin Arewa maso Yamma ya bayani sosai a kanta. Akan haka na ce to an sauƙaƙa min aiki wajen yin bayani a kanta. Wannan ƙungiya dai ƙungiya ce da take ɗauke da kwamishinonin matasa guda 29, guda tara da ke faɗin tarayyar Najeriya. A wannan ƙungiya muna mai da hankali wajen kawo tsare-tsare da za su bunƙasa rayuwar matasa da kuma shirye-shiryen da za su taimaki matasa a faɗin ƙasa baki ɗaya. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin shirin sabunta fata ga 'yan Najeriya na Renewed Hope Agenda na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A matsayinmu na ƙungiya haɗaɗɗiya guda ɗaya, muna aiki tukuru wajen tabbatar da kyakkyawan shugabanci da samar da hanyoyi da damarmaki ga matasanmu tun daga kan matakin jihohi har ya zuwa matakin ƙasa, inda kuma muke ƙarfafa ayyukan ƙirƙira da samar da haɗin kai tsakanin matasa. A yau wannan ƙungiya tana alfahari da haɗuwarmu gaba ɗaya domin Right Honorable Aminu Bello Masari CFR, bisa ga kyakkyawan shugabanci da ya yi da gudunmuwar da ya baiwa matasa da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Ya yi abubuwa masu yawa, kuma mun ga irin ƙoƙari da ya a lokacin da yake kakakin majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Kuma mun ga yadda ya yi abin a yaba a lokacin da yake gwamnan Katsina. To wai ma me yasa aka shirya wannan liyafar cin abincin dare ga Right Honorable Aminu Bello Masari? To wannan ƙungiya ba wai ta shirya wannan liyafar cin abincin dare gare shi ba saboda kyakkyawan shugabanci da gudunmuwar baiwa matasa kaɗai ba. A matsayinsa na wanda ake martabawa a wannan ƙasa da kuma zamansa tsohon kakakin majalisar dokoki ta ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Katsina. Ya yi jagoranci a ayyukan alkhairi masu tarin yawa da suka haɗa da jagoranci na gari da samar da ingantaccen tsarin ilimi da kuma samar da ayyukan yi ga matasa masu tasowa a cikin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya sa muke a wannan guri. Matasa daga sassa daban-daban na wannan ƙasa a yau suna a wannan guri. Muna godiya sosai da haɗa mu duka a wannan wajen. Ina iya tuna haɗuwarmu ta farko da kai a baya lokacin ina aiki a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. A yau shugaban ƙasa ya duba akan irin gudunmuwar da ka bayar a wannan ƙasa, wanda ya sa ya baka jagorancin shirin Renewed Hope Agenda na jihohi bakwai, wanda mutanen Arewa suna alfahari da kai, suna kuma alfahari da wannan naɗin. Wannan kusan shine makasudin shirya wannan liyafa ta cin abinci a gare ka, ranka ya daɗe. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Thank you for coming out. We thank everyone for coming.
An karanta takardar yabo tare da miƙa katin taya murna ga babban bako na musamman a matsayin girmamawa ga ayyukan alherin da ya yi. Wakilai daga jam'iyya, gwamnati da ƙungiyoyin matasa sun gabatar da saƙonnin fatan alheri, inda suka yaba da rawar da ya taka wajen bunƙasa matasa da ci gaban yankin Arewa maso Yamma da ma ƙasa baki ɗaya. Mataimakin gwamnan jihar Katsina, Honorable Faruk Lawal Jobe, shine ya kasance ciyaman na wannan taro, kuma shi ma ya yi jawabi a inda ya ce:
Assalamu alaikum and good evening.
Dukkanin manyan baƙi da suke wannan guri, Assalamu alaikum. Ina cike da murna da farin ciki a yau na tsayawa a wannan guri a gaban jigo kuma jagora, Right Honorable Aminu Bello Masari, a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aiki ƙarƙashin jagorancinsa. Da farko a matsayin mai ba da shawara na musamman, daga bisani kuma kwamishina. A yau ba wai muna taya ka murna kaɗai ba ne a matsayin shugaba, a'a, muna a nan ne domin tuna irin kyakkyawan shugabanci da jagorancinka, wanda ya sadaukar da rayuwarsa da lokacinsa domin yin shugabanci na gari cikin kishin ƙasa da haƙuri, wanda ba ma iya jiha ba har ma da ƙasa baki ɗaya. Ni a matsayina na makusanci ina iya tabbatar da cewa shugabancinsa ya yi shi wanda ya zama abin koyi da tunawa.
wanda bai saka iya buƙatar kai ba illa yi wa al'umma hidima, wanda ya sa aka samu gagarumin ci gaba. A lokacin da yake ɗan majalisar wakilai, ya yi tsayin daka wajen tabbatar da demokaradiyya. Haka ma, a matsayinsa na wanda ya yi gwamna na zango biyu a jihar Katsina, ya samar da yanayi mai kyau a fannin tsaro da ilimi da ababen more rayuwa. An tafiyar da gwamnatinsa cikin ƙwarewa da yin abin da ya kamata. Wannan mukami da aka bashi na shugabancin shirin Renewed Hope Agenda na yankin Arewa maso Yamma ya nuna irin yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yarda da jagorancinsa na gari. Haka ma, wannan mukami da aka bashi na shugabancin taron jam'iyyar APC na ƙasa ya nuna yadda ake da kyakkyawan fata akan salon jagorancinsa. Wanda a wannan lokaci na ƙarshe-ƙarshe na tafiyar siyasarsa, an gayyato shi domin ya zo ya bada gudunmuwa, wanda kuma ya amsa kiran. Kyawawan halayensa na shugabanci na gari da haƙuri da ƙanƙantar da kai na daga cikin manyan halayensa masu kyau da kowa yake koyi da su, wanda hakan ya taimake mu sosai mu da muka yi aiki ƙarƙashinsa. A wannan gaɓar, ina amfani da wannan dama wajen jinjina da yabo ga wannan ƙungiya da ta shirya wannan taro na cin abincin dare, wanda a wannan ba wai iya karramawa ba ce kaɗai, yana ƙara nuna haɗin kai da zaman mu tsintsiya maɗaurinki ɗaya. A madadin gwamnatin jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina, muna alfahari da wannan naɗin, wanda muna da yaƙinin cewa zai yi aiki tuƙuru wajen kawo ci gaba a Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ci gaba da dafa maka, ya baka kariya, ya kuma taya ka riƙo akan wannan muƙamin naka.
May Allah grant you enduring strength, sound health, and divine wisdom as you continue to serve our great nation.
Daga cikin mahalarta taron akwai Sanata Babangida Hussaini, wanda ya yi jawabi kamar haka.
It is not easy to be called upon to speak.
Masu girma manyan baƙi, ina cike da farin ciki a nan. Ba abu ne mai sauƙi a kira ka ka yi jawabi a wajen wannan muhimmin taro ba. Na ga abubuwa masu tarin yawa tattare da shi na shugabanci na gari mai cike da tsantsar ƙwarewa. Wanda aka karrama a yau mutum ne mai kamala da mutunci, kuma shi mutum ne mai nagarta, kuma shi shugaba ne na kowa ta kowane fanni. Ranka ya daɗe, ina maka fatar ƙara samun jagoranci na gari daga Ubangiji wajen yi wa al'umma hidima da wannan ƙasa hidima, musamman a wannan yanki da ka fito na Arewa maso Yamma. Mun ji cewa fiye da mutane miliyan 60, ɗaya bisa ukun al'ummar ƙasa baki ɗaya, suna fama da talauci da sauran matsaloli, wanda waɗannan mutanen suna buƙatar irin ku masu jajircewa domin fitar da su daga wannan ƙangi. Muna roƙon Allah ya maka jagora, ya ƙara dafa maka. Ina yi wa kowa fatan komawa gidansa lafiya.
We house more than 60 million Nigerians, almost a quarter of the population.
Daga cikin masu jawabi akwai Barista Ismail Ahmad, wanda ya kasance tsohon shugaban matasan jam'iyyar APC ne, kuma ya yi jawabi kamar haka.
Honorable Aminu Bello Masari, za mu yi maka abin da muke faɗi a Kano, kusan ba da wani abu sai mu ce Allah ya sallame ka. Saboda duk abin da ake bayarwa Allah ya baka, kuma haƙurinka ya baka, dattakunka ya baka, mutuncinka ya baka, ingancinka ya baka. Ka yi gwamnan Katsina shekara 8, ka gama lafiya lau. Mu da aka fara wannan demokaradiyya a wannan ƙadamin Kanawa, mu muka fara yin sifika, amma aka ringa samun tangarɗa. Kana zuwa daga 2003 har zuwa 2007, Allah ya sa kai ka gama lafiya. Da yake Allah yana tare da kai da ingancinka, ka kuma dawowa a gwamnan jihar Katsina. Sannan ka gama, aka ɗauke ka da na ji, ina ji da baki da kunne na ka ce ba ka ƙara neman komai ko baka nemi komai ba, amma aka nemo aka baka, aka baka chairman da TETFund, aka baka chairman na convention committee. Ni kaina da ne takara a wancan convention din, kai screening ɗina. Da na zo gaban ka kace wannan ɗan jam'iyya ne, ba sai na masa screening ba. To kai ma matasan maso gabas ya Northwest, matasan Northwest gaba ɗaya mun ce kai ma namu ne, matashi ne, ba za mu yi ma screening ba. Ka je convention, duk yadda kai ka dama haka za mu sha.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a tashi lafiya.
A yayin jawabinsa, Right Honorable Aminu Bello Masari ya gode wa masu shirya taron tare da jaddada muhimmancin haɗin kai da goyon bayan matasa wajen gina Najeriya mai inganci.
Let me start.
Da farko dai ina mika godiya ta musamman ga manya-manyan baƙi da suke zaune a wannan gurin. Haka kuma ina mika gaisuwar girmamawa ko mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, abokin tafiyata wanda muka sha yin aiki tare cikin aminci da fahimtar juna. Ina mika saƙon gaisuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina da dukkanin 'yan majalisa da kwamishinoni da sauran jami'an gwamnati. Hakikanin gaskiya mun yi sa'ar samun gwamnati mai hangen nesa da jagoranci, domin idan gwamnati tana da niyyar jagoranci, komai yana tafiya da sauƙi. Ina kuma yaba wa abokan aikina da muka sha gwagwarmaya tare da suke a wannan wuri, irin su Honorable Aminu Ahmad, Farfesa, wanda kuma nake girmamawa tun kusan shekaru 27 da suka gabata. Ga 'ya'yana da suke nan a yau, ina yaba muku. Sau da yawa kuna cewa ba na son a ganku a bainar jama'a, amma yau ina miƙa muku gaisuwa a bainar jama'a daga zuciyata. Ya ku al'umma da kuka taru a wannan guri, ina matuƙar girmamawa bisa wannan liyafa ta musamman da ƙungiyar Progressive Youth Continuous Forum ta shirya domin girmama ni. Na karɓi wannan kuma ina godiya. Ba na kallon wannan a matsayin yabo ga mutum guda, amma a matsayin yabo ga hidima da kuma alhaki na jagoranci da jajircewa ga ci gaban ƙasa. Ina yabawa masu gudanar da wannan taro saboda hangen nesansu wajen gane ayyukan da za su iya zaburar da matasa da sauran 'yan ƙasa wajen yin aiki tuƙuru. Ina miƙa godiya ta musamman ga shugaban ƙasa, mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, GCFR, bisa amincewarsa da kuma naɗa ni a matsayin kwamishinan shirye-shiryen shirin Renewed Hope Agenda na yankin Arewa maso Yamma da kuma matsayin shugaba a ɓangaren tsare-tsare na jam'iyyar mu mai girma ta APC. Wannan amanar ba wai amana ce kaɗai ba, babban alhaki ne wanda zai shafi hidima ga ci gaban Najeriya da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyya. Shirin Renewed Hope Agenda shiri ne na hangen nesa da tsare-tsaren wannan gwamnati, kuma an gina shi ne bisa kan gyaran tattalin arziki da samar da damarmaki na tsaro da kariyar zamantakewa da raya muhimman ayyuka da dawo da amincewa a tsakanin jama'a da hukumomin gwamnati. Manufarsa ita ce sanya Najeriya akan hanya mai ɗorewa da rage talauci da faɗaɗa damar ci gaba, tare da tabbatar da cewa tsarin gwamnati yana tafiya bisa muradu na 'yan ƙasa, musamman matasa. Shekaru da dama tattalin arzikinmu ya faɗa a cikin matsaloli, inda aka samu ƙarancin zuba jari da dogaro da iyakatattun hanyoyin samun kuɗaɗe, waɗanda matsalolin sun rage ci gaban ƙasa kuma sun takaita ƙarfin gwamnati. Saboda haka ne gwamnati ta ɗauki matakai masu ƙarfi, wani lokaci ma masu wahala. Waɗannan matakai ba wai sakaci ba ne daga gwamnatin, amma dole ne ta sa domin halin da ake ciki. Jinkirta waɗannan matakai zai ƙara taɓarɓare al'amura da kuma tsadar rayuwa ga jama'a. Jagoranci na gaskiya yana buƙatar ɗaukar matakin da ya dace domin amfanin al'umma nan gaba, ko da kuwa yana tattare da ƙalubale na wucin gadi. Ina so in tabbatar muku waɗannan matakai an yi su ne domin daidaita tattalin arziki da jawo masu zuba jari da ƙarfafa masana'antu na cikin gida da samar da ayyukan yi. Tun yanzu akwai alamun ci gaba a fannin kuɗaɗen shiga da kuma ƙaruwar masu zuba jari domin an ƙarfafa musu gwiwa da kuma hanzarta ayyukan raya ƙasa duk da ƙalubale da ake fuskanta. Amma dai wannan matakan sun nuna tafiyar tana gudana yadda ya kamata. Ina so in faɗa a fili, waɗannan matsaloli ba za su ɗore ba, domin duk aka ce za a yi gyaran tattalin arziki, to lallai yana da buƙatar lokaci kafin nuna cikakken sakamako mai kyau. Amma idan aka dage aka ci gaba, sakamakon yana kasancewa mai kyau kuma mai ɗorewa. Najeriya za ta fita daga cikin wannan ƙangi da kuma ƙunci da take ciki idan aka ƙara yin juriya. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa Za a samu damarmaki masu tarin yawa. Ya ku al'ummar da kuke a wannan guri, na gode muku sosai bisa wannan girmamawa. Ina miƙa wa kowa da kowa wannan yabo, musamman ga waɗanda suka shirya wannan taro, suka gaskata hidima, ci gaba da makomar Najeriya. Allah ya albarkace ku, Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya.
Kafin rufe taron, akwai jawabin godiya da kwamishinan matasa na jihar Katsina, Injiniya Surajo Yazid Abubakar, ya yi kamar haka.
We sincerely thank His Excellency the Deputy Governor of Katsina State, Malam Faruk Jobe, for honoring this occasion and for the goodwill and support.
Muna matuƙar jinjina da godiya ga mataimakin gwamnan Katsina, Malam Faruku Jobe, akan halartar wannan taro da kuma goyon baya da haɗin kai da ya bayar a wannan taron. Muna matuƙar godiya ga babban baƙonmu na musamman, Right Honorable Aminu Bello Masari CFR, na amsa wannan gayyata da kuma ci gaba da yake yi wajen hidimtawa ƙasa. Ranka ya daɗe, salon shugabancinka da kuma yadda kake koyar da na ƙasa ya taimaka da dama daga cikinmu. Ina matuƙar godiya akan bani dama na yi aiki a matsayin babban manaja na hukumar kula da gyaran tituna ta jihar Katsina a lokacin da kake kan gwamna. Haka kuma muna miƙa kyakkyawar godiyarmu ga shugaba na wannan taro da kwamishinoni da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da jami'an gwamnati da 'yan majalisu da shugabannin matasa da kuma shugabannin ƙungiyoyi da 'yan jarida da 'yan kwamitin shirye-shirye da ma kowa da kowa. Kasancewar ku a wannan wajen taro da kuma haɗin kan da kuka bayar ya sanya wannan taro ya yi kyau. Mambobin wannan ƙungiya tamu, mun gode akan haɗin kan da kuka bamu da kuma ƙoƙarinku wajen haɗa kan wannan taro. Muna roƙon Allah ya ci gaba da baiwa shugabanninmu ƙwarin gwiwa lokacin ayyukansu. Allah ya albarkaci wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ina roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. A madadin waɗanda suka shirya wannan taro, nake cewa mun gode kowa da kowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
In peace, good health, and protection. On behalf of organizers, I thank you, everybody.
To, an rufe taron da addu'a ne tare da ɗaukar hotunan haɗin gwiwa da kuma zaman sada zumunci. Wannan liyafa ta nuna irin girmamawa da haɗin kan shugabanni da matasa a ƙarƙashin taken sabuwar fata ta Renewed Hope.